Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Wannan sako za ku ji Mansura Isa ta yi kira ga Sanata Barau Jibrin da ya hukunta Dauda Kahutu Rarara. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen
Ya za a yi mutum ɗaya ya zama annoba a arewacin Najeriya, ku elders kun kasa yin komai? Ya za a yi yaro yaro mara ilimi, jahili, mutum ɗaya ya zama annoba a arewacin Najeriya, ya dinga ba wa 'ya'yanmu ƙwaya, yana sa suna shigo social media? Daga mutum ya ce baya yi, sai ya ce ku fito media ku zage shi. Daga ya nemi appointment a wajen mutum ba a bashi ba, sai ya ce ku shigo media ku zage shi, na ce ya bani appointment zan gan shi, yaƙi. Dole ne.
Mansura Isa ta buƙaci Sanata Barau Jibrin ya ɗauki matakin shari'a kan yaran Rarara da suka alakanta shi da ta'addanci. Jarumar Mansura Isa ta bayyana cewa a shekarun baya ma 'yan fina-finai ake zagi, ga lokaci ya zo 'yan siyasa da masu faɗa a ji ake zagi. Tun a wancan lokaci sun sha fama cewa ɗauki mataki akan haka, amma an ce a yi haƙuri. Mansura ta ƙara da cewa tana roƙon Sanata Barau Jibrin da ya ɗauki mataki mai ƙarfi kan mutane daga cikin faifan bidiyo suna alakanta shi da ta'addanci. An zargi Dauda Kahutu Rarara da ɗaukar nauyin yaran kamar yadda wasu tsirarun Barau suka bayyana a wasu bidiyoyi. Mansura Isa dai ta bayyana cewa idan Sanata Barau Jibrin ya yafe wannan batun, bai musu adalci ba. Ga kaɗan daga cikin bayaninta.
Babanmu, maganin kukanmu, Sanata Barau Jibrin, in ka ja in aka ɗauke case ɗin nan, aka ce case ɗin nan an ɗauke shi, as in ka haƙura ka yafe, gaskiya baka yi mana adalci ba. In ka yafe case ɗin nan, wallahi baka mana adalci ba. Duba irin cin mutunci, cin zarafi da yaran nan suke yi a social media. Yanzu ku kun ji da bakin ku ko da kansu suke lissafo sunayen yaran cewa sun yi basu ji daɗi ba, don sun je inda ko da duk kuɗinsu zai ƙare ba za su iya jin case ɗin nan ba. Amma mu an kira mu, an ba mu haƙuri, an ce mun yi haƙuri, mun ji, mun yadda, mun yi haƙuri. Amma Sanata Barau Jibrin, babanmu, maganin kukanmu, dan Allah dan Annabi ina roƙonka ka taimaka mana. Ba mamaki daga kanka za a kawo ƙarshen yaran nan da ake bawa ƙwaya, ake ba su 100,000, 200, 150 domin su ciwa mutane mutunci.
To masu sauraro, ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.